Yace wakila kila, sai aka ce ya Rasulullah, ya manzo sama, mun dawo kan hadisin mu. Fal ibilu, to raƙuma fa, su ma akwai zakka a kansu, ko in baka cire ba ma babu damuwa? Sai manzo sa kala, sai ce wala sahibi ibilin, babu wani ma'abocin raƙuma, la yu'addi minha haqqaha, wanda ba da haƙƙin raƙuman daga gare ta, wato ba cire zakkar raƙuman. Wa min haqqiha, wato zakkar raƙumi fa biyar ne, za a raƙumi biyar ka ba da me akuya guda ɗaya ko rago guda ɗaya, sai sun kai 25 za ka ba da raƙumi ɗaya. Yace zama ba ta haƙƙinta. Wa min haqqiha, kuma yana daga cikin haƙƙin raƙuman, halbuha, tatsan raƙuman, yawma wirdiha, ranar za su gangara su sha ruwa, ranar za su gangara su sha ruwa. Wato shi raƙumi yakan yi kwana 3 bai sha ruwa ba ko kwana 4, yana da salkansa, akwai wani ɗan tankinsa a gefe, bayan wanda ya sha ɗin wannan na gefe ɗin yana abun nan, yana da reserve a gefe. Saboda haka sai ɗan dinga gangarawa, ya dinga gangarawa. To ranar da zai je ya sha ɗin, ana son a tatse shi saboda ya samu ya cika tankinsa da yawa, a rage masa nono, ya cika tankinsa sosai da ruwa, wannan haƙƙinsa ne. To har wannan wajibinka ne. Yace illa idza kana yawmal qiyama, idan har mutum bai fidda zakkar raƙumansa ba, to face idan ranar alƙiyama ta kasance, buɗi halaha, za a shimfiɗa shi ga raƙumin, ga raƙuman. Al'ibil ismu jinsin ne, wato raƙuma ake nufi. Ana cewa ta'abbala rajul idan ya mallaki raƙuma masu yawa. To sai a shimfiɗa shi a gaban raƙuman, ma'ana a kwantar da shi, a jefa shi akan ƙasa, shine ma'anan buɗe a ai ulqiya alal ardi wa busida. A shimfiɗa shi, a jefa shi a ƙasa, a shimfiɗa ga garken raƙumin, sai a kwantar da shi a gaban raƙuman, a kwantar da shi a gabansu. Biqa'in qarqarin, biqa'in a wani wuri wato mai faɗi, shine fili kenan, wato ƙarƙarin wanda yake madaidaici mai santsi, babu wani tudu da gangare, anan za a kwantar da shi, a yi lebur da shi a gaban raƙuma ɗin idan har bai fidda zakkan ba. Aufara ma kanat, raƙuman kuma zama suna cike fiye da yadda suke. In akwai wasu wanda suka mutu, suka mutu, duk an tada su gaba ɗayansu. La yafqidu minha fasilan, ba zai rasa fasilan wani ɗa min haɗa gare ta ba, wahidan ko da ƙwaya ɗaya. Alfasil shine ɗan raƙumi wanda ya fara rabuwa da mahaifiyarsa da uwarsa. Saboda haka har ƴaƴan duka za a tashe su, duka raƙuman. To sai ya zama taɗa'uhu, za su dinga taka shi bi a khafafiya da kofotonsu, da kofotonsu. Duk garken ko guda 1000 ne, za a shimfiɗa shi a ƙasa, a kwantar da shi a ƙasa, sai a ce to raƙuma su zo su dinga taka shi, su dinga takawa, su je su dawo, su je su dawo, suna taka shi kawai, suna markaɗe shi kawai. Eh, raƙuman dai da yake gadara da su, dukiyansa ne, ba a cire zakkan, to da su za a azabtar da shi. So da haka a wuri wanda yake mai faɗi ko mai santsi. Yace wa tabi afwahiha, da bakinsu su dinga cizo, suna yagan fatan jikinsa da haƙoransu, suna takawa, suna cizonsa, suna yagan naman jikinsa da fatan jikinsa kaca-kaca. Duk wanda ba cire zakkan raƙumi haka za a masa. Allah ya tsare mu da tsarewansa. Wato dukiya ni'ima ce, amma baka ba da haƙƙin Allah ba sai ta zama ni'ima, ta zama azaba, ta zama azaba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kullama marra alaihi ulaha, duk lokacin da na farkon suka shige, ruddat alaihi ukhraha, sai a dawo da na ƙarshen. Idan na farko suka shige, sai a dawo da na ƙarshen, a ce su ma su sake shigewa. Malamin hadisi suka ce akwai tashifi a nan. Kun fahimci? An ɗan canja larabcin, ba haka manzo sama ya faɗa ba, amma dai ma'anar ta fito. Idan an ce duk lokacin da na farko ya shige sai a dawo da na ƙarshe, a'a, duk lokacin da na ƙarshe suka tattaka shi suka shige, ai na farko kan sun riga sun yi gaba dama sun tattaka shi, to sai a dawo da na farkon su ma su zo su sake taka shi, na ƙarshen a su ma su sake biyo na farkon, haka za a tafi. Kenan maimakon kullama rudda alaihi ulaha ko kullama marra alaihi ulaha ruddat alaihi ukhraha, ma'ana kullama marra alaihi ukhraha ruddat alaihi ulaha.
Idan na farkon suka taka suka shige, in na ƙarshen suka gama taka shi, sai a sake dawo da na farkon su ma su sake taka shi. Haka za a dinga tafiya. In suka ƙare sai su sake yin kuna kenan su taka shi. In na ƙarshe ya gama taka shi, to na farko ya dawo ya sake taka shi. Ana tafiya har na ƙarshe su sake dawowa. Haka za a dinga yi, haka za a dinga yi fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. A yi cikin yinin da gwargwadonsa shekara 50,000 ne a irin kwanakin duniya. Ma'ana har a gama abubuwan da za a yi ranar alkiyama ana taka shi shekara 50,000 irin kwanakin duniya. Su taka shi su sake dawowa, kuma suna cizonsa, suna yagan namansa da haƙoransu. Wannan wani irin azaba ne, kuma bai zai kare ba. Inda a ce irin yadda yake a duniya haka za a tada shi a lahira, ai da ya kare, da namansa ya zama ƙasa kawai. A'a, za a gina jikinsa ta yadda duk wannan abun za a yayyaga shi kaca kaca, amma bai zai kare ba. Kaca kaca. Yanzu da za a kwatanta maka yadda zaki zai yi sufa ya kama barewa, yadda yake kaca kaca da namanta, ka kwatanta wannan zaki ƙwaya ɗaya, ina ga kuma raƙuma kuma, sannan garke garke su yi masa wannan kaca kaca da namansa, tattaka shi, ya gama halaka, ya lalace. Kuma raƙuman iri na lahira fa, ba iri na duniya ba. Kaga sun fi dai zaki girma, amma Allah ne ya fore mana su a nan duniya, ba sa mana komai. Yaro ƙarami sai ja akalan raƙumi ta tafiya da shi, saboda Allah ya hore mana shi. Don an je lahira ina za su zama zakoka, za a azabtar da wanda bai ba da haƙƙinsu ba, bai fidda zakka ba. Sai ya ce hatta yuqda bainal ibad, har a yi hukunci a tsakanin mutane, fa yura sabiluhu, sai a ga tafarkinsa, imma ila aljanna, imma zuwa ga aljanna, wa imma ila nar, ko zuwa ga wuta. A nan akwai wanda nasa yura sabilahu maimakon sabiluhu? Babu. To kaga fa yura sabilu, sai a ga tafarkin. Inda za a nuna masa tafarkin sai a ce sabilahu, saboda yura din ya riga ya yi abin nan, akwai maf'ulul awwal wanda aka ɓoye. To da haka sai a ce sabilahu maf'ulul thani, shi zai zama mansub. Amma yura sabilu, za a ga tafarkinsa, ila jannati, imma aljanna zai tafi, ko ila nari, ko zuwa ga wuta. Kar ka fasara shi za a nuna masa tafarkin. Na gane sai a ce yura sabilahu. Ina ko wani ruwa, to sai ya zama za a nuna masa tafarkinsa na aljanna ko na wuta. Sai ce qila, sai aka ce ya Rasulullah, fal baqar wal ghanam, to shanu da tumaki da awaki fa, su ma akwai zakka a kansu? In mutum bai cire ba, ya za ta kaya masa? Albaqaru shanu, alganamu kuma tumaki da awaki. Kala, sai ce wala sahibu baqarin, babu wani mai abun nan, ma abocin shanu, wala ganami, kuma abocin tumaki ko awaki, la yu'addi minha haqqaha, wanda baya ba da haƙƙin tumakinsa na zakka ko awakinsa na zakka ko shanunsa na zakka, ba da wannan haƙƙin. To babu wannan mutumin illa idza kana yawmul qiyamati, face idan ranar kiyama ta kasance, buɗi laha, za a shimfiɗa shi, laha, ga wa'annan shanu da raƙuman, abin nan da tumaki da awakin, biqa'in, a wani wuri mai faɗi, ƙarƙarin, mai santsi, wanda yake lebur ba tudu da gangare, za a kwantar da shi a wurin. La yafqidu minha shay'an, ba zai rasa wani abu daga cikin wa'annan dabbobin ba. Wanda suka mutu a da, ko suna manya ko suna ƙanana, duk da a dawo da su, za a dawo da su gaba ɗaya. Kuma an dawo da su ɗin, don shi tunkurinsa da su yi. In an dawo da su ɗin, laysa fiha aqsa, babu wata wanda za a ce ba ta da abun nan mai tunkurarren ƙaho. A in da ƙahonta a duniya ɗan tunkure, yanda in ya tunkure ka ba zai huda ka ba, to za a dawo da tsinin ƙahon a saita su. Al-aqsa multawiyatul qarni, babu wata mai tunkurarren ƙaho a cikin su, duk masu miƙaƙƙen ƙaho ne. Wala jalha, babu wata wanda take marar ƙaho. Ka san akwai marar ƙaho a abin nan, a dabbobi, to su ma da a sa musu ƙaho don za su tashi da ƙahonsu. Wala adaba, babu wata mai karyayyen ƙaho, bari a ce ƙahon ya karye, in yayi tunkuri ma, in yayi tunkurin ma ba za a ji wani abu ba. A duk za a dawo musu da ƙahonsu, duk za a dawo musu da ƙahonsu.
Sai ya ce tandahuhu, za su dinga tunkurinsa, bi quruniha, da ƙahon nasu. In akwai mara ƙaho ma, ko bata girma ta yi ƙaho ba, ko kuma ƙahonta ya karye, ko aka halicce ta babu ƙaho a cikin dabbobin nasa, to duk za a mayar musu da ƙahonsu. In ƙahon ya tankware ma, za a seta shi ya zama mai tsini, sai ya zama duk dabbobin da shanun da tumaki da awakin waɗanda bai cire zakka ba, dukkanin su za su zo suna tunkurinsa. Shine ma'anar tandahuha, za su tandahu, za su tunkure shi, bi quruniha, da ƙahonsu. Sannan wa tadahu, su dinga tattaka shi, bi azlafiha, da kofatonsu. Suna tunkuri, suna me? Suna tattakawa. Raƙuma kuma suna tunkuri, suna yayyagawa, suna cizo, suna yagawa. To wayannan kuma suna tunkuri, kaga tsinin ƙahon zai yaga fatan, zai fuda nama, zai karya ƙashi. Sannan ga tattakawa kuma, bi azlafiha, da kofatonsu. Wa tadahu bi azlafiha, su dinga tattaka shi, bi azlafiha, da kofatonsu, bayan tunkurin da suke yi, a dinga azabtar da shi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.